Gare shi ya shiga masallaci. Idan mutum na da janaba, bai halatta gare shi yayi sallah, bai halatta gare shi wasu ibadun. To shi yasa ga sa janaba ya nisanta daga wajen ibada, ya nisanta daga wajen bautawa Allah. Kamar da Allah ya ba da labari a cikin Suratul Qasas aya ta 1 aya ta 11, Allah ya ce fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Ka gani da Allah yake ba mu labari kissar mamar Annabi Musa alayhi salatu wassalam, lokacin da Allah madaukin sarki yake cewa mamar Annabi Isa ya ce awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ki shayar da shi, babu matsala, ki shayar da shi nono. Da a wannan lokacin Fir'auna ya riga ya tsara cewa shekarar farko za a kashe yara maza, shekara ta gaba za a bar su rayu, saboda bokan shi ya gaya mishi cewa a cikin tsatson Banu Isra'ilawa za a samu wani annabi wadda shi zai zama sadiyan haɓarewar mulkinka. Da haka sai ya ce a dinga kashe yara maza gaba ɗaya da Banu Isra'ilawa ke haifa. To ana cin haka kuma sai Ƙibɗawa su zuriyarsa, ƙabilarsa, sai suka ba shi labarin cewa kashe yaran nan fa da ake, tsofaffi na mutuwa, manyan su na mutuwa, zai iya yiwuwa a wayi gari manyan gaba ɗaya sun ƙare sun mutu, ƙanana kuma da an kashe su, babu wanda za su mana aikin ƙwadago, aikin wahala, aikin leburanci. Su Ƙibɗawa dama da yake su ne ƙabilar Fir'auna a Masar, ba su da wani aikin wahala da suke, duk wahala tana kan Banu Isra'ilawa, zuriyar sa Annabi Musa, Annabi Haruna. To a shekarar da ba a yanka aka haifa Annabi Haruna. Da yake Annabi Haruna wa ne ga Annabi Musa, yayan Annabi Musa ne, tsakanin shekara ɗaya. Shekarar da ba a yanka yara aka haifa Annabi Haruna, shekarar da ake yanka yara sai aka haifa Annabi Musa. To Allah ya ce sai muka yi wahayi, malaman tafsiri suka ce mun yi wahayi, wahayi ilham, wahayi na jefa mata a cikin ranta, a cikin zuciyarta, ba mala'ika Jibril ne ya zo gaban ta ya gaya mata ba. Allah ya ce mun kintsa mata, mun mata wahayi an ardihi, cewa ki shayar da ɗanki. Fa idza khifti, amma idan kin tsorata, fa alqihi fil yammi, Allah ya ce ki jefa yaron a cikin kogi. Wala takhafi wala tahzani, Allah ya ce kada ki tsorata kuma kada ki bakin ciki. Inna radduhu ilayki, Allah ya ce za mu dawo miki da wannan yaron, yaron naki za mu dawo miki da shi. Bayan ma dawo miki da shi da za mu yi, wa ja'iluhu minal mursalin, Allah ya ce za mu sanya shi ya zama annabi cikin annabawan Allah. Dan haka mahaifiyar Annabi Musa da ta saka Annabi Musa a cikin akwati, ta sa cikin kwale-kwale, sai labari ya riske ta cewa 'yan baranda, 'yan bincike, 'yan bangan Fir'auna fa sun ɗauki wannan kwale-kwalen. To sai ta tura yar Annabi Musa, ita kuma wannan ta mafi Annabi Haruna shekaru, ita ce babba, daga ita tukunna sai Annabi Haruna, tukunna sai Annabi Musa. Sai ta ce wa qala li ukhtihi qussihi, sai mamar ta ce wa 'yar iyayarsu babba, ki je ki bi sawun ƙaninki. To da ta taho inda fada take, an kawo Annabi Musa bakin fada, da yake fadar Fir'auna inda ake zama ake aikin fadar open space ne, a fili ne haka, kamar fadar da kasai za ga an ɗan yi baranda, an inda sarakuna ke zama. To sai ta tsaya daga nesa, shine abin da Allah yake fa basurat bihi an junubin, sai ta kalli Annabi Musa daga nesa. Kaga sai ya ce an junubin, shine kana ke janaba din. Janaba shine nisanta. Yanzu kai an ce kana da janaba saboda ka nisanci wasu ibadu kuma ka nisanci wajen bauta Allah kamar masallatayya. Sannan ko da Allah madauki sarki ke ba mu labari a cikin Suratul Nisa ayat 36 da yake gaya mana mutanen da ka suke kusa da kai, sai Allah ya ce wal jari dhil qurba wal jari junubi. Allah ya ce da makwabcinka na kusa, ka gani, wal jari dhil qurba, makwabcinka na kusa, sai ya ce wal jari junubi, da makwabcinka na nesa. Ai ba makwabcinka wanda yake da janaba a jikinsa ba ne. Ba ka ce makwabcina mai janaba, kai ne mai janaba. Wal jari junubi, makwabcinka ai alba'idi, makwabcinka na nesa. To wannan kalmar ta aljunub an ɗaura wa mutum ne a ce masa yana da janaba saboda nesantuwarsa da bautar Allah, da nesantuwarsa da wajajen bautan Allah. Allah ya sa mun gane. Kamar da muka faɗa, shi ita janaba wani abu ne da ya shafi mace, ya shafi namiji. Sannan sai mutum na biyu wadda wajibi akan shi sai yayi wanka, wannan ko bai shafi namiji ba, ita ce mace. Shine malik cewa wal haidu, da jinin haila.
Idan aka ce alhaidu shine gudanuwar abu. A larabci aka ce hadal ma'a, hadal ibriqu, buta tana haila kenan, ruwan da yake cikin ta yana ta zubewa ba tsayawa. An gane? Famfo yana haila kenan, famfo na ta zubar da ruwa. Kada ce kai wani famfon nan fa na haila, ka ce famfo kuma ta ina zai haila. Abin da ake nufi a larabce shi yana ta zubar da ruwa. An gane? Shi yasa ma ake cewa alhaudu kenan tafki. Muna cewa alhaud, an gane? Lake, dan tafki haka na dan ƙaramin pond, dan tafki haka. Aji alhaudu saboda galibi ruwansa za ga yana ta gudana, yana ta bubbulowa, yana ta gudana, sai aka ce mishi alhaudu. To ita ma mace an ce mata alhaidu, mace na haila ne saboda idan kwan da Allah maɗaukin sarki yake kaddara zai halicci ɗa da shi, idan yayi kwana biyu bai samu mani ya zo masa ba zai fashe. Idan ya fashe to zai dinga zuba. Allah ya tsara mace tana da ƙwai. Ƙwan Allah yana halittar sa ne daga gefen ta ovaries, daga kwiɓinta hakan nan guda biyu, ɗaya akwai a gefen nan, ɗaya akwai a gefen nan, zai fito ya zo cikin mahaifa. To lokacin da ya zo cikin mahaifa idan ya yi awa 48, kwana biyu kenan, ɗumin mahaifa idan mani bai zo ya same shi ya zama ɗa ba, to wannan ƙwan zafin mahaifa sai ya ruɓar da shi. In ya ruɓe sai ya fashe. Idan ya fashe daga mahaifa, da yake mahaifa wani abu ne kamar balan-balan ɗan si ɗan ƙararrami, kwata-kwata bai wuce faɗin yatsan nan haka ba. Yaro ne yake sa ya kumbura, jariri da ke cikinsa ne yake sa ya kumbura. To idan ya fashe to sai fara sauka. Wannan saukar da zai yi yana fashewa ne a ranar 16 daga ran da mace ta gama al'adar ta a watan baya. Idan mace misali ta gama al'ada a watan baya, daga ran da ta taho kwana ɗaya yau ta yi tsarki, ɗaya, biyu, uku, ran ta kwana na 16. Wasu kuma suka ce a daga ran da ta fara al'ada ta fara irgi. Ran da mace ta fara al'ada yau, yau mace ta fara al'ada muƙaddara yau 4 ga wata ko? To yau ne ranar farko, yau ta gama al'ada, yau ne ranar farko, na biyu, na uku, na huɗu, ranar 14 to ranar ƙwai yake sakkowa. Mun gane? Shine rabin wata ai. Wata ba kwana 28 ba ne? To ranar ƙwai zai sakko. Zai yi kwana na 14 yana mahaifa, kwana 15 yana mahaifa. Daga lokacin da ya cika kwana biyu cif, na 16 zai bar mahaifa. To ya fashe. To a wannan kaga yin saura masa kwana 12, to wannan shine sai fara sakkowa daga cikin mahaifa, ruwan zai fara sakkowa. Lokacin da ya zama saura kwana 3, 4, 5, 6 ko 7 watan ya ƙare, mace sai ta fara ganin wannan ƙwan ya jinin da ya fashe yake tahowa daga mahaifa kaɗan kaɗan ɗin, sai ta fara gani ya fara fitowa a gabanta, ya fara fitowa, ya fara fitowa. Da yake mahaifan kaga a matsa take, yana fito, in ya ɗan buɗe mahaifan sai ya fito, in ya ɗan fata ɗan numfasa haka sai ya fito. To wannan fitar da yake shine zai yi wannan kwanakin. Idan ya gama fita gaba ɗaya, Allah maɗaukin sarki sai ya turo ruwan ɗauraya. Wannan ruwan ɗaurayin sai ya ɗaure mahaifa, shine abin da ake ce sufura da kudura. Idan da jini, lokacin da wannan ruwan ya taho, in ya taho zai ɗaure mahaifar. To zai taho da sirkin ruwa-ruwa, sirkin jini-jini, zai taho da ruwa kamar ruwan furanto ko ruwan kabewa. To shi wannan ba a mace ba ta fara ibada in ta fara ganin sa, ba za ta fara ibada ba saboda yana da alaƙa da jini, dan ɗaurayar jini ne. Idan wannan ya gama fitowa gaba ɗaya, to daga ƙarshe bayan tana ganin ruwan jini mai ruwan furanto, jini mai ruwan kabewa yana sauka, can za ta ga ruwan yayi haske, ya zama fari sol kamar normal ruwan randa haka, sai dai kana ɗan yauƙi kaɗan. To wannan shi ake cewa alqissatul bayda. In mace ta ga wannan to ta yi tsarki. Mun gano sannan? Ko kuma mace kawai ta ga bushewa, kawai ta ga babu wannan ruwan furantan, babu wannan ruwan kabewan, kawai ta neme shi ta rasa, shikenan ta ga gabanta ya bushe babu komai, yanzu ta samu tsarki. Wannan su ne alamun tsarki guda biyu, ko mace ta ga farin ruwa ko kuma ta ga bushewan gaba, amma gabaninsa ana so ta ga ruwan furanto ko kuma ta ga ruwan kabewa a bayan jininta da ke zuwa ja ko jininta da ke zuwa baƙi, sannan take samun tsarki. Allah sa mun gane. To Allah madaukin sarki ya kaddara mace ce ke yin wannan, saboda shi wannan kwan da shi ne Allah madaukin sarki ke haɗawa, yake ake halittan yaro da shi. Namiji kaga da yake ba halittan yaro a cikin mahaifarsa, bai ma da mahaifar kwata-kwata, bai da ita, to shi yasa baya al'ada. To mace ce take yin al'ada. An ce masa alhaidu ne saboda gudanar da yake a hankali hankali yana sauka, in ya fara zuba sai lokacin shi ya ƙare zai tsaya, shi sa yasa alhaidu kenan, sailan, gudanuwa. Wannan na daga cikin abin da idan ya ɗauke wa mace kenan ta ga ruwa, ta ga farin ruwa ko ta ga bushewa, To yanzu sai ta yi wanka domin fara ibada. Allah sa mun gane. Waye zai iya gaya min alamun mace ta kusa samun tsarki guda biyu da alamun mace ta samu tsarki guda biyu? Bafa bismillah. Alamun za ta samu tsarki ba za ta fara ibada ba, me da me?
Da ka faɗa yanzu kenan.
Eh, na ce akwai alamu biyu na jini yana so ya ɗauke da kuma na alamun jini ya ɗauke guda biyu.
Alamu na farko
Alamu zai ɗauke guda biyu, me da me?
wanda za a ga wani kamar alamar ruwan kamar ko ruwan kabewa haka.
Yawwa, ruwan kabewa. Karka ce alama, kawai ruwan kabewa, sai kuma
Wannan sai kuma kamar ruwan
ruwan furanto. Wannan alaman zai ɗauke ba? Ba za ta fara ibada ba. To alama kuma ya ɗauke fa.
Yana kamar bushewan gaba ɗaya.
Bushewa, jayyid, barakallahu fik. Sai me ɗayan? Kana son tambayoyin da ba su da mata da Allah. Ka ba da ansa. Yanzu na tambayi wannan ba an ji kunya ba. Sai me akwai ɗaya? Eh, ga wani mai matan ma, bismillah. Me ɗayan? Farin ruwa. Kaga masu mata suna ta ba da ansa. Yanzu na tambayi wannan, me ba zai iya gaya min ba. Kawai ku riƙe a jikin baƙin jinin al'ada da ke zuwa, a jikin jan jinin al'ada da ke zuwa, idan mace ta ga ruwan furanto, kusa ruwan furanto kalar rigan nan. Kun ga ai ba ja bace. Ko abin da Bahaushe yake ce kunkumadi. Da wannan rigar, a ko rigar wancan, a kwalan kwalan baba Maimuna. Yawwa, rigar kan nan, barakallahu fik. Kunkumadi ba? Da Hausa kunkumadi. To idan mace ta fara ganin wannan ya fara zuwa a jikin jininta da yake zuwa mata jada ko baƙi, yanzu jinin yana gaya mata cewa zai ɗauke ni. Yana mata alam ne zai ɗauke ta, sa hankali. A kowane lokaci sa malamai suka ce idan mace ta fara ganin wannan, in tana bacci, duk lokacin da ta farka ta je ta duba. An gane sannan? Mace ta kwanta bacci, inda ta fara ganin wannan da daddare, to duk lokacin da ta farka ta je ta duba, saboda ya fara gana da zai ɗauke a tsakar dare zai iya ɗaukewa. In ya ɗauke mata kafin nisfan layl, kamun rabin dare, misali ya ɗauke mata 11, 11:30, kaga rabin dare bai kai ba. In dai ta ga kawai farin ruwa ya zo a bayan wannan, ko ta duba ta ga bushewa a bayan wannan, ta yi alwala ta yi sallar ishan ɗazu. Saboda ai lokacin isha bai fita ba. Yawwa, idan haka lokacin sallar asuba ta gani, idan bata gani ba zuwa 12, to ta san yanzu isha ta riga ta wuce, babu isha a kanta. To sai ta dinga dubawa kuma domin tunkarar sallar asubahi. Karfe 3 dare ta farka ta gani ko hudun dare, to ta san automatically za ta tashi ta sallar asubahi idan jinin ta ya riga ya ɗauke. Mun gane? Amma yanzu a tsakiyar kwanakin jini, a tsakiyar kwanakin jini, misali mace tana yin al'adar ta kwana 7, dan da ta kwana 3, saura kwana nawa al'adar ya ɗauke? 4 ba? Kawai sai ta ga jinin babu, bata ga wayannan alamun ba. Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ya ce kar ta fara ibada, da yake kwanakinsa bai lapsin ba 1, bai nuna mata alaman zai ɗauke ba 2, bai nuna mata alaman ya ɗauke ba 3. Shine ya ga mace ta ce na wuni ban gan shi ba, in ta fara ibada ma an jima ko goben zai dawo. Dama bai ɗauke ba ai. Kamar ya kawo farin ruwa ko ya kawo bushewa, ta yi wanka washe gari ko jibi ko bayan kwana 5 ko 6, sai jini, sai wannan ruwan furantan ya dawo ko ruwan kabewan ya dawo, to ba za ta daina ibada ba. Shi ne hadisi Ummu Atiya take cewa kunna la na'uddu sufra wal kudra ba'da tuhuri shay'an. Mu a zamanin manzon kabewa bayan mace ta riga ta samu tsarki daga baya sai ya dawo, to ma lissafa shi a matsayin kawai baya hana mu ibada wannan. Kawai za mu ci gaba da ibada ne sai an jira wata al'ada ta sake zuwa. Akwai mata? Hai.
To akramakallah, ƙarshen ruwan haili ɗin da na nifasi ɗin ɗaya ne yana nuna.
Na'am. Duk alama ɗaya ne. Shi yasa wani lokaci ma da abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ummu Salama ta kira haila da sunan, Annabi ya kira mata haila da sunan nifasi, dan Annabi ya gaya ma hukuncin su ɗaya ne. Akwai ran da manzo Allah suna kwance da Ummu Salama a cikin mayafi ɗaya. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga ta ɗaga mayafin, ta yi silak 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 ta fita a hankali, sai ta sauka ƙasa ta ɗauki zani za ta canza. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ta anafisti, kaga sai ce annifas, anafisti, kin yi nifasi ne kenan, kin yi haila ne? Kaga sai kira haila da sunan nifasi.
Sai ta ce eh wallahi manzo Allah, ai jini na ne ya zo. Annabi sai ya ce ki gyara jikinki, ki yi kunzugu, a da ba da fat, ki yi kunzugu sai ki dawo ki kwanta. Ta canza to ta shiga bargon da manzo Allah yake ciki, suka cigaba da kwanciyar su tare. Wanda yake haka duk hukuncin da yake kan haila yana kan nifasi in banda tsawon kwanaki da ke tsakanin su. To sai kuma mace ta uku da idan jininta ya ɗauke, ita ce macen da ta haihu. Haihuwan mace ɓangare biyu ne. Kenan abu ya fita a cikin yaro. An gane? Abu ya fita a cikin yaro. Shi yasa Allah ya ce wala yaktumna ma me fi arhamihinna in kunna min yau wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce kada su ɓoye abin da yake cikin mahaifarsu in dai suna imani da Allah da ranar tashin kiyama. Idan mace tana da cikin wata ɗaya ko cikin wata biyu ko cikin wata uku, a matakin farko gudan ƙwai da gudan mani da aka haɗa shi yake ba da nutsufa, kenan ƙwayar halitta. Shi mani shi kaɗai baya halitta, ƙwai shi kaɗai bai zama yaro. Lokacin da ƙwayan mani da gudan ƙwai suka haɗu a waje ɗaya, to sai ya zama nutsufa, ƙwayar halitta. Daga nan idan ya kwana 40, kamar da manzo Allah ya ba mu labari, idan ya kwana 40 to zai zama gudan jini. Yanzu wannan mixture zai rikide, da fari ne zai rikide, da akwai mani akwai kwai a jikinsa, da haka zai sirke, ba zai zama ja gaba ɗaya ba. To sai bayan ya yi kwana 40, daga ran da ya zama 41, to sai ya rikide ya canza, sai kuma jini gaba ɗayansa. Haka zai zauna a cikin jini har kwana 40. Kaga idan ka haɗa da wancan 40 da wannan 40, ka samu 40 nawa? Kwana nawa? 80 ba? Kenan wata uku ba kwana nawa? Kwana 10. Wata uku ba kwana 10 ba? Kuna gane lissafin nan? Wata uku ba kwana 10. In kana riƙe magana ta kenan, har a wata uku babu kwana 10, shi wannan abin da yake cikin cikin mace ba fara masa halitta ba. Yana matakin me? Jini. Manzo Allah ya ce ran da ya cika kwana 80 ya shiga 81, daga lokacin zai cure, zai zama solid, kenan zai tauri. Da ruwa ne, zai cure tauri, to zai zama tsoka, nama, tsoka haka da ka sani, tsokan nama. A lokacin da ya zama tsoka, yadda ka san tsokar nan kan nama da kai ake yanka maka naman 50 100 nan, haka zai koma. Haka zai zauna a wannan matakin har ya ƙara kwana 40. 40 sau uku nawa? 120. Wata nawa? Hudu ba? Kun yadda wata 4? Har lokacin da cikin mace zai kai wata 4, babu abin da aka fara na halitta a jikin yaron. Kawai nama ne zai dinga girma, nama ne zai dinga girma. Idan mace za ta yi ɓari a wannan tsakanin, kawai za ta ga wani sumbulelen abu ne haka, wani ɗan dogon abu ne kawai ya faɗo, yadda ka san kifi. Mun gane? Haka kawai za a gan shi yadda ka san kifi kawai ya faɗo. To sai ya bar wannan wata 4, shine Allah madaukakin sarki zai fara fitan mai da wasu abubuwa kamar ƙuraje haka a jikin wannan shi sintirin abin, shi ɗan zumbutun abin. Wani ɗan ƙurji zai fito ta nan, wani ɗan ƙurji zai fito ta nan, wani ɗan ƙurji zai fito ta nan, wani ɗan ƙurji zai fito ta nan. To wa'annan su ne za su dinga girma, wanne ya zama hannu, wanne ya zama hannu, wance ya zama ƙafa, wanne ya zama ƙafa. Amma shi kai ba fita, kaga hannu da ƙafa duk fita suke. Shi yasa ana iya yanke ma hannu ka rayu, a yanke ma hannu ka, a yanke ma ƙafa ka rayu. Shi kai gangan jikin ne yake sauka ya bar shi, ba shi yake fita ba. Shi yasa ba wanda aka yi sa a yanke mai kai ya rayu. Me yasa? Saboda yana cikin aslul khilqa, yana cikin asalin halittarka. In aka yanke ka, an yanke kamar ranka ne kawai. Dan yana kaga wani fita suke daga jikin halittar, amma wannan shine asali, da nan ne ma saman, to sai ka faɗa ta sauƙai ta bar shi. Kaga shi wannan yana cikin asalin halitta, ba zai taɓa yiwa a yanke ma wuyanka ka rayu ba. Ko ka taɓa ganin mutum ba wuya? Wani Jato? Babu ai. Muna ganewa? Allah maɗaukin sarki ya tsara ita mace wannan wata ɗaya, kun yadda har wata 4 kenan babu halitta? To sai lokacin da ya cika wata 4, to Allah maɗaukin sarki zai busa wannan naman, Wannan dogon nama Allah zai busa masa rai. Idan aka busa masa rai yanzu zai fara, gashi nan kaman kifi dai, amma zai fara motsi, zai fara motsi, zai fara dan abin da uwa take iya ji, just a pulse, za ta dan ji kawai kaman dan harbi ne haka. Shi ba juyawa yake ba. An gane? Yaro sai ya kai wata 6 yake fara juyawa. Kawai za ta dinga dan jin kaman ana dan mata haka, kamar dan harbi. An gane? Kaɗan kaɗan kawai za ta na dan jin wajen kamar yana dan wani abu, kana dan vibration, yana dan motsi. To wannan yaron an sa mai rai, shine yake dan motsi, yake dan motsi. Daga lokacin ne shine wannan halittun suke farawa. Daga wata 1, wata 2, wata 3, har wata 4. Idan mace in dai bai cika wata 4n nan ba ya fara motsi, daga mace wannan cikin ya fita, ba haifuwa ta yi ba. Shine ko a Hausa ake ce mai ɓari, ba haifuwa aka masa ba, shi nama ne ya faɗi. In dai nama ne ya faɗi, ba haifuwa ba ne. Duk jinin da ya biyo baya ba jinin nifasi ba ne, baya hana mace sallah, baya hana mace azumi. A lokacin da ya fitan za ta wanke jinin, ta yi wanka na wannan abin da ya fita, kawai shi kenan ta yi alwalar sallan isha, ta nemi pad ta sa, wannan jinin na sauka tana sallar ta kawai. Daga wata 1 har wata 4 mace ba ta barin sallah, mun gane? Daga lokacin da ta kai wata 4, to yanzu an busa masa rai, ya zama mai rai. Wata 4, wata 5, 6, 7, 8, 9, in ya fita haihuwa ne. In dai haihuwa ne, to jinin da yake biyo bayan haihuwa jinin haihuwa ne, to shine yake da wannan hukunci da yanzu muke magana. Allah ya sa muna ganewa. To shi nifasi jini da yake fitowa sakamakon haifuwar da mace ta yi. An gane? Shi a wankan da ake cewa ka yi, dole ne za ka yi wanka idan ka samu janaba. Me yasa? Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Maida aya ta 6 yake cewa in kuntum junuban fatahharu. Allah ya ce in kuna da janaba to ku yi tsarki. Tsarkin shine ku yi wanka dukkan jikinku. Wannan akan janaba kaga yanzu mun samu cewa Allah ya ce mu yi wanka. Sannan mace mai jinin haihuwa da jinin al'ada muka ce duk hukunci su ɗaya, tunda manzo Allah ya kira haila da sunan nifasi. A cikin suratul Baqara ta 222 Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahid. Ya Muhammad, sahabbai suna tambayan ka game da ya matsayin jinin al'ada yake. Allah ya ce ga ya musu qul huwa adhan. Al'ada kawai kazanta ne, kwai ne ya fashe ya riɓe, kazanta ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid. Ku kaurace wa matayenku a inda suke al'ada. Shi yasa ya ce fi zarf makan, ku ƙaurace musu fil mahidi, a wajen hailan. Shi yasa ba hana ka ku gaisa da matarka ba, ba hana ka ku yi goye goye ba, ba hana ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha tana jinin al'ada, Annabi zai kwanta akan cinyarta ya dinga karatun Alqur'ani mai girma. Da haka inda kake da matsala da shi ne inda al'ada ke fita. Shi yasa Allah ya ce fi, a wajen, cikin wajen al'adar, fil mahid wala taqrabuhunna. Allah ya ce kada ku kusanci wannan inda jini yake fita hatta ya tsuhurna, har sai sun yi tsarki kenan, jinin ya ɗauke. Shine tsuhur na farko, sun jinin ya ɗauke. Fa idza tadahharna, idan suka yi wanka, in suka samu tsarki na farko shine jini ya ɗauke. Tsarki na biyu shi idan suka yi wanka. Fa'atuhunna, Allah ya ce ku zo musu min haythu amarakumullah, ta inda Ubangiji ya umarce ku. Wannan ayar kaga ta tabbatar mana kenan mace mai jinin haila in ya ɗauke za ta yi wanka. To tare da ita mai jinin nifasi hukunci su ɗaya ita ma kenan za ta yi wanka. Shi yasa a nan kaga malai ya ce faslun yajibul ghusl, ka gani ya zama wajibi a yi wanka game da abubuwa guda uku: janaba, jinin al'ada, jinin haihuwa. Sannan idan wajibi ne ga mutum idan zai yi wanka ya zama ya yi amfani da ruwan da zai game masa dukkan jikinsa. Idan wankanka zai tabbata wankanka na wajibi, dole sai ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗin farko ya zama ruwan yana da tsarki. Na biyu ya zama ya game jikinka gaba ɗaya babu inda aka samu lam'a. A lokacin da za ka yi wannan wankan da ruwa mai tsarki wanda kuma zai game jikinka duka ruwan, dole za ka yi niyyar ɗaukewan hadasi babba daga jikinka. Idan namiji ne, mace ce suka samu janaba, su niyyar ɗaukewan hadasi babba daga jikinsu.
Idan mace ta gama jinin al'ada, ta yi niyyar ɗauke hadasi babba daga jikinta. Mace ce ta gama jinin haihuwa ta ɗauke, ta yi niyyar ɗaukewar hadasi babba daga jikinta. Janaba na iya samun mutum ta hanyoyi da yawa, daga mace har namiji. Wani lokaci yana faruwa ta ɓangaren tarawa, wani lokaci yana faruwa ta ɓangaren mafarki. Kamar da ka sani, namiji na yin mafarki, haka mace ma na yin mafarki. Sannan galibi jinin al'ada, galibinsa, kamar da muka ji lissafin sa, kwai na sauka a daren 14 ne. Galibi mace so ɗaya take yin al'ada a wata. Wannan shine al'aghlabiyya, mafi yawa. Ana iya samun kuma a wata ɗaya mace ta yi al'ada kuma sau uku. Ƙa'idar da malamai suke da shi, matuƙar mace babu wani sinadari da ta yi amfani da shi na family planning, babu wani magani da take sha wanda zai iya enhancing ɗin hormones production a jikinta ya sa al'ada ya dinga sako mata akai-akai, duk jinin da ta gani, in dai har a bayan shi ta ga tsarki, ta sake ganin wani jini, to al'ada ne kawai. Abin da ke nufi shine, idan yanzu misali miji ya saki mace yau 4 ga wata, washi gari sai ta fara al'ada, sai ta yi kwana 3, ta yi tsarki, jini ya ɗauke, ta sa kwana 3 a tsakani tana sallah, sai jinin al'ada ya sake dawo, al'ada ne fa. Ya sake yin kwana 3 ya ɗauke, ya sake dawowa bayan kwana 3, al'ada ne fa. Malamai suka ce duk jinin da aka gani a jikin mace matuƙar bai saɓa wa ƙa'idojin al'adarta ba, al'ada ne. Idan ya saɓa wa ƙa'idojin al'adarta, to sai a ɗauke shi a maida shi jinin rashin lafiya. Shi kuma jinin rashin lafiya dama baya ma ɗaukewa, shi kawai kullum yana nan stable ne, yana zuwa gadan-gadan. Shi yasa Zainab binti Jahshin ta ce idan na tashi ina jinin rashin lafiya na, in na samu baho na zauna a ciki, gaba ɗaya ruwan da yake cikin baho rinewa yake kuma jini. Na tambayi manzo Allah, na ce ya manzo Allah, ina jinin al'ada mai tsananin gudu. Manzo Allah ya ce a wannan ba al'ada ba ne, ruknatun min ash-shaytan, shaytan ne yake zuwa ya samu wata jijiya a jikinki ya zungure ta mai suna azil, sai ya zo ya hankaɗe ta daga inda take, sai ta balle, sai ta dinga zubar da jini ta gaban mace da tsammanin al'ada take, al'adi ba al'ada ba. To wannan shi dama layinsa daban, hukunce hukunce shi daban, kalan shi daban. Jinin al'ada wari yake yi, amma shi jinin rashin lafiya ana gane shi karni yake, kamar yanzu ne yanke hanna, kaga zan ji karnin jini ba? To shi jinin rashin lafiya haka yake. Shi jinin al'ada in ya zuba a ƙasa kawai za ka ga yana, shi yasa aka ce mai sailan, gudana yake. Daga mace ta zubar da shi a waje kawai za ka ga ya baje, za ka ga yayi da ya baje kawai. Amma idan jinin rashin lafiya ne, jinin istihada, in ya zuba a waje curewa yake bushe. Idan jinin al'ada ne, mace tana jin alamu a jikinta, wata na da period cramp, wata na da period pain, maran ta yi ciwo, cikin ta ya murɗa, ciwon baya, tashin zuciya, kaza kaza, tana jin wannan. To idan mace kaga ta ji wa'annan alamun, ta tabbata al'ada ne, amma shi jinin rashin lafiya ba a ma jin wani alamun, kawai jinin zai ta zuba ne haka. Allah ya sa mun gane. Malam sai ya ce wal janabatu fal janabatu qismani. Haka ne ba? Fal janabatu qisman. Mai ahalari sai ya ce janaba kala biyu ne. Yadda mutum yake samun janaba ta hanya guda biyu ne. Ahaduhuma, na farko, khurujul maniyyi, fitowan mani a jikin mace ko namiji, biladhatin mu'tada, ta hanyar jin daɗi da al'ada ta tabbatar da in an mani ya fita ana jin daɗi ta wannan hanyar. Fi naumin, ko a cikin bacci, aw yaqazatin, ko ido biyu, bijima'in, wajen tarawa, aw ghairihi, ko waninsa. Anan malina su yi mana bayanin abubuwan da suke jawo wa mutum yin wanka a babin janaba. Akwai lokacin da mutum yakan iya samun wanka, yakan iya samun shi, amma ba dole ba ne. Akwai wanka na sunna, akwai wanka na mustahabbi. Yanzu kaga misali kamar juma'a. Wankan juma'a ba wajibi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tawadda'a fa biha wa ni'mat. Manzo Allah ya ce wanda ranar juma'a yayi alwala madalla. Wa man igtasala, wanda yayi wanka, fal ghusl afdal. Annabi ce wankan kam yafi. Kaga wanda ya tabbatar da kenan ba wajibi, ba dole ba ne. Akwai wanka mustahabbi.
Kaman wankan da zaka yi domin tsayuwan Arafa, wankan da zaka yi domin ɗawafi, wannan mustahabbi ne, ba wani ba sunna ne mai ƙarfi ba. Don haka a lokacin da mani ya fito a jikin mutum idansa biyu, ta hanyar da a al'adance an san mani na fita ta wannan hanyoyin, to yanzu wajibin shi sai yayi wanka. Ali bin Abi Talib ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin mazi. Manzala sai ya ce in dai mazi ya fita a jikinka zaka yi alwala ne, zaka yi tsarki, ka wanke wajen, ka yi alwala. Amma idan mani ya fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dole mutum sai yayi wanka. Maniyin namiji da maniyin mace kalansu daban-daban. Kowa tsakanin maza da mata Allah ya sa kowa yana da abu guda uku. Akwai mazi, akwai wadi, akwai mani. Mun yi magana su a baya. Shi maniyin namiji ruwa ne fari, yana da yauƙi, yana tunkuɗan juna. Idan ya fita ana samun gamsuwa daga sha'awa, sannan a lokacin fitan shi ana jin daɗi. Amma maniyin mace shi kuma ruwa ne kaman ruwan katako. Ruwa kaman ruwan katako, baya tunkuɗan juna shi. Yauƙinsa bai kai yauƙin na namiji ba. Na mace ya fi saurin fita akan na namiji. Amma maziyin mace kuma ya fi yawa, mace kuma ya fi yawa akan maziyin kuma namiji, saboda yadda Allah ya tsara mu'amala za ta kasance. Idan mutum ya gansu, mace ta ga mani ya fita mata ta hanyoyin da al'adance hanya ce ta sha'awa, ido biyu, ko tana bacci ta yi mafarki wani na mu'amala da ita, to yanzu a wannan lokacin da ta tashi ta ga mani ya fita a jikinta, wajibi sai ta yi wanka. Haka shi ma namiji. Allah ya sa mun gane. Wannan ita ce hanya ta fari wanda yake tabbatar maka kenan wanda ya istimna'i, yayi wasa da al'aurarsa, dole sai yayi wanka, kuma ya aikata babban laifi. Saboda Allah ya ce famani ibtaga wara dhalika fa ulaika humul adun. Wanda ya ƙetare iyaka, bai yi aure ba, ba da kuyangarsa ba, ya biya kan shi buƙata, Allah ya ce wannan dan ta'adda ne, inji Allah. Ya aikata makeken laifi da sai an je lahira zai ga irin munin abin da ya aikata. Idan kuma ya tuba, ya yi tuba ingantacciya, ya yi nadama, ya daina, Allah ya gani, Allah ya so sai ya yafe masa. Idan Ubangiji bai so kuma sai ya bari ya je, in ya je lahira ya sa shi a wuta ya kona shi gwargwadon laifinsa, sai ya cire shi zuwa aljanna. Da haka babbar masifa ce, babbar bala'i ce. Allah ka tsare mu. To wannan ce hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma akwai mughibul hashafat fil farj. Akwai batan kan kaciya a jikin mace. Wannan ma yana tabbatar da wanka. Idan aka ce alhashafa shine kan kaciya, amma malamai suka ce alhashafatu ma fi ma'anaha. Akwai mutanen da zaka samu al'adar su ba a musu kaciya. Akwai wanda su al'adar su haka suke rayuwa, ba a musu kaciya. In ka samu mutane irin ba su wanda ba su da addini haka, zaka samu akwai wanda ba su da addini, su kawai suna rayuwa ne da ƙasar rayuwar tumaki, ba su da addini, kawai su haka suke rayuwa haka. Da haka babu wani abu da suka sani na wani addini haka. Akwai wanda kuma zaka sani babu addinin, amma kuma dai sun ga dacewar haka din, yau da gobe sun ga yanzu ga misali a Ghana, astaghfirullah, a Kenya akwai ta kabila a Kenya, na ga documentary ta, su da mazan da matan duka suke haɗa su a kaciya. Eh, amma kaciyar da suke wa akwai azabtarwa matuƙa da gaske. Idan za a wa mata kaciya, akwai ranan kaciya, suna da wani kogin, suna ce mishi kogin albarka. Kogin albarka. Za yanzu matan da suka kai a musu kaciya, mata yan shekara 8 8 8 haka, za a jera su gaba ɗaya, sai a ba wa mai kaciyar sabuwar reza. Ruwan lokacin da yake sauka pulse ne, gani in ruwa da yake saukowa nan daga tudu, to lokacin da ruwan ya zo, to sai a ce ruwan albarka ya zo, za a yi kaciya. Idan aka wa yarinya ka, za a ajiye yarinya akan dutse, ana mata kaciya, kawai za a ɗauke ta a zaunar da ita a cikin wannan ruwan da yake saukowa mai bala'in sanyi. Kai, akwai ci amana very bad. Haka suke. To yanzu kaga akwai wanda su kuma akwai ta kabila da na ga documentary ta ko ƴan Ghana ne ko ina, su kuma ba san ba sa kaciya su kuma. To yanzu wannan idan misali a ce wani ya musulunta yana da mata, da yake su dama ba su da addini ma, an ce me suke bauta, suka ce babu. Kawai abin da suka sani shine su tashi su yi wasa, su yi tsalle-tsalle, su yi kiwo, su yi noma, haka suke da kasan tumaki, haka suke rayuwa, ba su da addini su. To yanzu da aka ce misali suka musulunta, Wani na da matarsa da yaransa ma ya musulunta, kuma ba a taɓa mai kaciya ba. To yanzu daga lokacin da a babu kaciyar a jikinsa, iya inda shatin kan kaciyar yake fata amma ta rufe saboda bai da kaciya, to sai ya ɓata a jikin mace, to shi ma wanka ya kama shi. Kamar yadda mai kaciya idan kan kaciyan ya ɓata wanka ya kama shi, to shi mara kaciyan in dai fatar da ta rufe masa al'aurar shi ta shiga jikin mace, iya shatin kaciyar ya ɓata a jikin mace, to shi ma wanka ya kama shi. Allah sa muna ganewa. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. In ka ji an ce hashafa, kada ka ce a to sai wanda yake da kaciya, wanda bai da kaciya bai ci, a'a. Sannan malamai suka ce a nan fil farji da malai ya ce idan ya bata a cikin farji, suka ce a nan alif da lam alan listigaqul jinsi, ba wai ana nufin alif da lam ma'arifa ba, ba wai iya jikin mace kadai ba. Idan aka samu wani soko ya je ya tara da akuya, kan kaciyar sai ya bata a jikin farjin akuya ko jikin farjin tinkiya ko wata dabba cikin dabbobi haka yayi, ko ya batar a jikin namiji dan uwan shi da yake shi cikakken kazami ne, cikakken soko kazami ne yaje, to in dai aka samu batan kan kaciya a jikin wani abu da yake amsa sunan farji, to shikenan wanka ya kama mutum. Allah ya sa mun gane. To amma kuma malamai suka ce wannan fa ana maganan wanda ya dukkan farjin abin da ke da rai. Malamu asirun na yanzu, ka san wannan malami ya rubuta lokacin ai babu irin wannan iskancin na yanzu, ai babu sex toy, babu sex doll, duk babu. Yanzu kana ganin iskanci kala kala gashi nan, sex toy, sex doll, duk gashi nan ya baza duniya. To yanzu idan mutum sex toy kaga da sex doll duka ba abu ne mai rai ba, ai kawai roba ne, roba ne, wani jollof ne, wani roba ne, wani kaza ne. To idan aka samu namiji ya batar da al'aurarsa a jikin wancan robar, to yanzu wannan wanka bai kama shi ba. Abin da yake sa wanka ya kama shi ne sanadiyan wasan da zai yi da wancan abin, mani ya fita, to shine kawo wanka. Kun gane bambancin? Yawwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisi na Aisha, idza jawaza al-khitanu al-khitana, manzo Allah ya ce idan kaciya ta wuce kaciya, da yake su Larabawa a wancan lokacin suna wa mace take ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai mata gyara, shin zaki ga yadda zaki, ga yadda zaki, ga yadda zaki. Wannan sai malamai suka ce ga namiji wajibi, ga mace sunna mustahabbiya idan a al'ada ku ana yi. Amma yanzu misali kaga mu nan misali in ba shuwa ba, mu kaman Fulani baba mu ba nan wai Kanuri, kai Kanuri, okay, na'am, ga can Kanuri kuna yi ba a yi, okay, amma shuwa suna yi ai. Eh, shuwa, amma yanzu ma fa na birni yawanci sun yi baya baya da abin saboda yana ja VVF na na ƙauye, yana ja yayin fitsari, yana zuwa ya ja bleeding, excess bleeding, yana ja mace abubuwa da yawa, shi yasa aka an yi ta yakar abin, yanzu an daina. Amma na ƙauye suna yi sosai ma. A ƙauye yanzu aka auri mace wadda aka mata kaciya ta fi tsada akan wanda ba mata kaciya ba. Eh fa sosai ma. Muna yara muna primary 3, akwai wani aji da aka masa kaciya da shi da yayarsa. Eh Allah, class mu ɗaya, shi wane su, shi wane, shi da yayarsa aka hada saka musu kaciya lokaci ɗaya, san irin waidan rakan nan. Idan maza suka je duba su, to sai a muku magana, sai kuna tsaye a waje, sai yayar ta fita, sai ta koma ɗakin maman, sai ku shiga ku duba shi, sai ku tafi. Idan mata suka zo kuma su duba mace, haka ake yi. Haka suke, haka suka warke tare kuma suka fara. Me yake baka dariya? Abin ya baka dariya ne? Eh, haka ne al'adar suna yi. To Larabawa suna yi sosai ma. To shi sa manzo Allah ya ce idan kaciyan namiji ta ƙetare kaciyan mace, to manzo Allah ya ce wanka ya wajaba akan namiji da macen dukkan su biyu. Allah ya sa mun gane. Sai malai ya ce wa man ra'a fi manamihi annahu yujami'u, ka annahu yujami'u. Dace gaba ta gaba ba? Malai ya ce wanda ya gani a mafarki kaman gashi yana tarawa da mace, walam yakhruj minhu amma maniyun, amma sai dai da ya tashi a bacci ya gani a mafarki, a mafarkinsa gashi na mu'amala da mace, amma da ya tashi a bacci sai bai ga komai ba a jikinsa, fala shi a alaihi. Malai ce wannan babu wanka a kansa. Ka gane ba mafarkin ba ne yake sa wanka, maniyin ne yake sa wanka. Wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan, Amma wanda a jikin tufafinsa ya tashi da asuba ko da safe ya gama ni a bushe, to yanzu yi wanka. Wa adama salla, ya maimaita duk sallolin da ya sallata min akhiri nawmatin nama hafihi, daga baccin ƙarshe da yayi da wannan kayan da ya gama ni a jiki ya bushe. Mun gane? Yanzu idan misali mutum ya tashi daga bacci kawai sai ya tuna yayi mafarki yana mu'amala da mace, ya wannan mafarkin, amma da ya duba jikinsa gaba ɗaya sai bai ga komai ba, babu komai a jikinsa, kawai babu komai, babu wani abu a kansa, babu wani wanka da zai yi. Mun gano nasar? Babu wanka da zai yi. Da ya duba sai ya ga wani map, amma map ɗin sai ya tabbatar da wannan map ɗin na maziyi ne. Me zai yi? Zai wanke wajen, ya yi tsarki, ya yi sallah, babu wanka a kansa. Annana Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa anta mai manzo Allah game da mutum ya tashi da safe kawai sai ya ga lema a jikinsa, amma bai tuna da yayi mafarki ko bai tuna ba, ya gagara tunawa. Daga haka kaka yi mafarki ka manta, wani mafarkin ka riƙe, wani ma mafarkin ma baka so ka manta ba. Wallahi kamar jiya na mafarki wallahi da na tashi da asuba ina ta ƙoƙarin in yi recalling, in yi recalling, na yi ta buga kaina wallahi. Eh, mafarkin positive ne wallahi, ya ki zuwa mai daɗi ne mafarkin Allah. Eh fa na yi ta ƙoƙarin tuna tuna tuna, na yi ta irin recalling, ta yi amma zan yi tuna ɗin nan ne manja to ya gagara Allah. Wani mafarki ko sai ka mafarki ka tashi a firgice kuma ya ƙi barin kanka, ka yi ta ƙoƙarin ka manta ma amma ina ya wuni na damun ka. Eh fa to idan mutum ya mafarki, idan mutum ya tashi ya mafarki amma sai ga babu lema a jikinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai yayi mafarki sai bai ga lema ba, babu wanka a kansa. Idan kuma ya ga lema sai ya manta da yayi mafarki ko bai ya manta, to manzo Allah ya ce zai yi wanka saboda gamani ya fita, mafarkin zai yi mantawa yayi. An gane? Mantawa yayi. To amma idan mutum ya tashi ya samu lema a jikinsa, kaga mun ce dole zai yi wanka, ko ya tuna da mafarki ko bai tuna da mafarki ba. To amma yanzu idan ya tashi sai ya ga lema a jikinsa, kuma sai ya kasa tabbatar da wannan lemar gashi dai ta yi map, map ɗin nan bai yi gari ba. An gane sana? In ya yi gari ka san mani ne ai. Bai yi gari ba kuma bai yi fari ba, ya fi kama da map ɗin mazi, amma kuma sai ka ji kaurin wajen danƙonsa. Kun gane karatun? Kaga yanzu yana gaya maka cewa a wajen da ya bushe, taurin da ya yi, taurinsa na me? Na mani, amma kuma kalansa na me? To a nan malamai suka ce ka je kai wanka. Khurujan min al-khilaf, dan hankalinka ya kwanta, je kai wanka. Idan mutum ya tashi daga bacci sai ya samu lema a jikinsa ko ya ga lema a jikinsa, amma ya tabbatar da bayan sallah asuba bai kwanta ba, to abin da mai ahalari yake nufi shine sallan asuban da kai ɗazu za ka yi wanka, za ka sake ta. Sai na Umar ya taɓa tashi ya sallah da tawagarsa da suke tafiya a wajen da ake Jurf. Jurf wani waje ne mil 3 ne tsakanin shi da garin Madina. Da yana bayan gari amma yanzu ya riga ya haɗe da gari gaba ɗaya. Sai na Umar da ya tashi da gari ya waye sai ya gani, sai ya ce a kama masa ruwa yayi wanka. Ya ce ban sani ba, shi mafarki ya same ni. Yayi wanka ya rama sallarsa shi kaɗai. Mamunsa da ya ja sallah bai ce sira ba saboda haka sallarsa lafiya ƙalau ai. To a nan sai malamai suka ce kes biyu yana iya samun mutum. Ka yi bacci daga farkon dare. Ku riƙe matsalan nan. Na yi bacci daga farkon dare zuwa asbahi da wannan kayan. Na yi sallan asbahi sai na kwanta bayan asuba, muna yi ba? Sai na tashi da safe sai na ga lema. Na ga lema ɗanya. Ban tuna mafarki ba. Wannan lema ɗanyar da na gani yanzu ɗanya sharaf. Sahanun da Ibn Qasim suka ce wannan baccinka na bayan asuban ne mafarki ya faru, ba baccin daren can ba ne. In baccin dare ne ya kamata a ce ya bushe kamun gari ya waye. Mun ji ɗaya?
Idan kuma amma na tashi sai na ga abin ya bushe, an yi sallah, ana sallah asuba kafin a gama 5:30 da 40. Kawai na je gida kamar 6, 6:30 kawai na farka. Na yi bacci minti 30 ba? Kawai sai na tashi. Ina tashi sai na ga alamar mani a jikin tufafina amma har ya bushe. Wannan bacci ne ko wancan? Kenan zan yi wanka in rama sallar asuba. Matsala ta farko. Matsala ta biyu suka ce ana iya samun canjin tufafi. Wannan kayan na kwanta da shi daga bayan sallar isha'i zuwa asbahi. Da zan fito sallah jallabiya ce, ka san mun saba bacci da jallabiya. Jallabiya ce, da zan fito sallah sai na rataye jallabiyar. Kawai sai na sa kayana mai kyau, sai da zan fito sallah jallabiya tana dan tsamin gumi haka ana zafi ba daɗi. Sai na sa kaya ga tambarin mani a jikin wannan kayan, ko ɗanye ko ya bushe, yaushe same ni? Yawwa, na? Na? Eh fa har ma ya bushe, ko ɗanye ko ya bushe duk ɗaya ne. A'a. A jikin kayana wannan dai. Bayan asuba. Yanzu kaga nan baka da matsala kaza kana tunanin ya ɗanye ne ya bushe, duk wannan bai shafe ka ba, saboda ka san automatically kayan da ka dawo a kasuwa jiya ka cire ka rataya. Ba da shi ka kwana ba. Sallan asubahi ka fito kai da shi, ka kwanta bayan asubahi da shi, ga kayan da ka kwana da shi. Yanzu kaga wannan ya tabbatar maka kenan sallar ka ta asuba ta yi ko bata yi ba. Amma da ka kwanta da wannan kayan, da ka zo ka da daddare zaka sake sa jallabiyan da ka saba bacci da ita. Ka zo ka kama wandan zaka sa, sai ka ji wani abu kaushi kaushi. Sai ka kaushi kaushi, da ka duba sai ga subhanallah, ashe ko na biya faru da kayan nan. Yanzu sallah nawa ce akan ka? Yawwa, zaka yi wanka kenan da jiya da daddare da kwanta kamun asubahi matsala ta faru da kai. Kenan zaka yi wanka ka biya sallan asbahin jiya ɗazu da safe za mu ce kenan muƙaddarawar haka gani. Zaka biya asbahin ɗazu, ka biya azhar, ka biya la'asar, ka biya magariba, ka biya wannan isha'in, sannan sai kuma ka tunkari gobe. Allah ya sa mun gane. To wannan shine abin da malamai suka faɗa game da tufafai da kuma kwanciya da ake yi da tufa da kaya. A sai malai ya ce wal haidu wan nifasu. Mun yi magana akan haila ko da nifasi. Da malai yake cewa biladhatin mu'tada, mace abin nan malai yake cewa mutum mani ya fito masa ta hanyar abin nan jin daɗi na al'ada. Jin daɗi na al'ada muka ce shine hanyoyin da aka saba mani ya fita, mutum ya ji daɗi da saninsa. To amma malamai suka ce akwai lokacin da jin daɗi zai sa mani ya fita amma ba ka da wanka a kanka. Akwai lokacin da mani zai fita kuma babu wanka a kanka still. Bari mu ɗauki hanya ta farko. Mani ya fita baka ji daɗi ba. Wani ya taɓa zuwa ya samu Abdullahi, ya samu Anas, Abdullahi ɗan Abbas a masallaci, ga ɗaliban shi suna jiran shi yana nafila kama fara karatu. Kawai sai ya tambayi almajiran Abdullahi ɗan Abbas. Sai ce da Allah ni matsala ce take tare da ni fa. Kun ganin nan minti goma goma, ashirin ashirin, kawai lokaci bayan lokaci a koda yaushe mani yana fita min. Ya zan yi? Sai suka ce masa ai duk lokacin da ya fita sai kai wanka. Dan Abbas ya ji wannan, ya ji kwaɗan da aka yi. Ai mutumin da sai wanka su 50 a rana. Sun dora shi akan fitawa gurguwa. Aka yi gudu aka nemo shi aka kawo, sai ya ce idan zai fita kana jin daɗi? Ya ce ba wanda ido nake ji. Idan bayan ya fita kana jin gamsuwa daga sha'awa? Ya ce babu. Ya ce ka dinga tsarki kawai kana sallar ka, babu komai a kanka. Kafin mani ya zama ya tabbatar maka da wanka sai ya zama ya fita yana tunkuɗan juna, ya tabbatar maka da gamsuwa kuma ka ji daɗi lokacin fitarsa. Babu wanda ya ce duk babu, ya ce babu ibada a kanka. Wannan kaga baya jin daɗin fitan. Amma malamai suka ce akwai lokacin da mani jin daɗi zai kawo fitan maniyin amma babu wanka a kanka. Yaushe? Suka ce yanzu kana tsaye kawai sai wani ya kwara ma ruwan zafi, ruwan sanyi afwan, ya watsa ma ruwan sanyi, sai kai ba ka ji irin girrrr haka a jikinka ba. Wannan karkarwar da mutum zai ji kamar shokin ɗin lokacin na sa mani ya fita. Ba san dai shokin ɗin ba dai, amma malamai sun ce ruwan sanyi in aka watsa maka zaka ji wani karkarwa ya lokaci ɗaya yi. Kamar yanzu muka fita ɗari sai ka ji mana ɗari haka haka ba. To irin wannan idan mutum a take Signal na sanyi ya same shi a lokaci guda mai tsanani, yana iya sa mani ya fita. To a wannan malamai suka ce shi wannan kaga zai ji daɗi lokacin fitan, amma al'adance ai ba hanyar da ake mani yake fita ba ne, ya saba al'ada. Idan a zamanin da suka ce ɗaiɗaiku haka an taɓa samu a tarihi, ɗaiɗaiku ɗaya ɗaya ɗaya. Ka san malamai idan abu ya faru sau ɗaya ma sai sun yi hukunci, don wata ran zai iya ƙara faruwa tunda ya faru a baya. Idan mutum ya hau doki yana sukuwa, ya hau doki yana sukuwa akan doki, kusan sukuwa ai za ga mutum yana sukuwa akan doki haka. To wani lokaci wannan sukuwar tana iya sa mutum ya fidda maniyi ma, amma ba hanyar al'ada ba ne, dan ba zai hau sukuwa kan doki wai dan ya fitar da maniyi ba ko? In ya canza niyya ya ce bari ya hau yayi dan mani, kaga yanzu wani ai ya san dole zai wanka ai. Amma yanzu kawai ya hau doki ne kuma sai wani abu ya biyo bayan hawa kan doki. Mun gano Nasar? To malamai suka ce a nan, ko kuma akwai lokacin da mani zai fita, kai sai dai ka ji fitansa ba za ka ji daɗi ba kwata-kwata. Yanzu idan wani same ka ya zuba maka mari, eh, ya ma marin gaske fa, to wani lokaci na iya sa ko mutum ya faɗo daga sama, ko kuma wani ya zo ya same ka ya bige ka a kwankwasanka. Dama Allah ya ce ya khuruju min bayni sulbi, wani ya zo ya bige ka a kwankwasanka ko ya ma ya dige ka, to yana iya sa mani girgiza. In ya girgiza kuma kawai zai ɗauko hanya ne ya fita. Duk wannan babu wanka a kanka. Muna gane ha? Duk babu wanka saboda ya saba wa al'ada, baka ji daɗi ba, babu gamsuwa. Sannan malamai suka ce akwai lokacin da mani zai fito kuma shi ma babu wanka a kanka. Mutum yana da iyali, ba ya gama wankan, ya yi wancan janaba wanka ba, wancan mani da ya fito shi wanka ba, kawai ya gama wankan ya tashi ya sa kayansa yana zaune, kawai sai ya ji abu tsir haka, da ya duba sai ya ga wani mani ne ya ƙara zuwa. To malamai suka ce wannan mani na biyun ba zai masa wanka ba, shi guntun wancan da ya masa wanka ne. Tunda ya riga ya wa wancan wanka, yanzu wannan ba zai masa. Kuma galibi wanda yake biyo baya suka ce baya tunkuɗan juna, yadda ka san fitan mazi haka yake sauka tsir, baya tunkuɗan juna, ba a jin sha'awa a lokacin, ba a jin gamsuwa daga sha'awa a lokacinsa, saboda kawai guntun wancan ne da yake pathway, yake kan hanya yake fita. Shi yasa malaman fiqh suke da wata ka'ida, suka ce duk lokacin da mutum ya samu a janaba, in dai zai yi wanka to ya daure yayi fitsari kafin yayi wanka. Malaman fiqh suna faɗa kusan dalili, a lokacin da fitsarin yake fitowa duk guntu-guntun maniyin da zai yake ja maka irin wannan rigimar bayan ka gama ya dawo din, to fitsari a lokacin da ɗauko hanya zai fita, gaba ɗaya fitsari zai fito da shi, eh, zai flushing ne shi. Da haka in kai wankan ka sai kawai ba wani matsala da za ta ƙara biyo maka daga baya. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin. Za mu tashi faslun fi faraidil ghusli ba, farallan wanka. Allah ya sa muna cikin, Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.